تفضل يا شيخ.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: وحتى يكون هذا النوع من الكفر واضح المعالم لا تخالطه شبهة ولا تعتريه لبسة، نزيده بيانا بقول شيخ الإسلام رحمه الله. الثاني: ألا يجحد وجوبها، يعني أركان الإسلام ومبانيه الأربع، لكنه ممتنع من التزام فعلها كبرا أو حسدا أو بغضا لله ورسوله، فيقول: أعلم أن الله أوجبها على المسلمين والرسول صادق في تبليغ القرآن، ولكنه ممتنع عن التزام الفعل استكبارا أو حسدا للرسول أو عصبية لدينه أو بغضا لما جاء به الرسول، فبهذا كافر باتفاق.
فهذا كافر.
فهذا كافر بالاتفاق.
بالاتفاق.
بالاتفاق. فإن إبليس لما ترك السجود المأمور به لم يكن جاهدا للإيجاب، فإن
فإن الله
فإن الله باشره بالخطاب، وإنما أبى واستكبر وكان من الكافرين. وكذلك أبو طالب كان مصدقا للرسول صلى الله عليه وسلم فيما بلغ، ولكنه ترك اتباعه حمية لدينه وخوفا من عار الانقياد واستكبارا أن تعلو أسته رأسه، فهذا ينبغي أن
أسته رأسه.
أسته رأسه، فهذا ينبغي أن يتفطن له. ومن أطلق
أن يتفطن له.
أن يتفقن له، نعم. ومن أطلق من الفقهاء أنه لا يكفر إلا من يجحد وجوبها، فيكون الجحد عنده متناولا للتكذيب بالإيجاب ومتناولا للامتناع عن الإقرار والالتزام، كما قال تعالى: فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. وقال تعالى: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وإلا فمتى لم يقر ويلتزم فعلها قتل.
فعلها.
فعلها قتل وكفر بالاتفاق.
وكفر. نعم. طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wannan shine zaman mu na shida, haka ne?
Eh.
Wannan shine zama na shida a cikin wannan littafi mai suna Al-Hukmu bi Ghairi Ma Anzalallah wa Usulut Takfir na Dr. Khalid Al-Ambari. Mun tsaya inda malam yake koro wata magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mai mahimmancin gaske, domin ya yi amfani da ita don sake mana sharhi mai fito da abubuwa fili game da nau'ukan kafirci guda uku da bayaninsu ya gabata.
Na'am.
Mun ji kufuru takzib, mun ji kufuru juhud, mun ji kufuru inad. Sai ce bari in ƙara koro muku wasu maganganu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah za su ƙara taimakawa wajen fito da waɗannan nau'uka na kafirci fili.
Na'am.
Malam ya ce, wa hatta yakuna hadha an-naw'u min al-kufri wadih al-ma'alimi la tukhalituhu shubha wa la ta'tarihi labsa, naziduhu bayanan biqawli Shaykh al-Islam rahimahullah. Yace wannan nau'ika guda uku da suka wuce na kafirci, dan su ƙara fitowa fili, su zama wadihal ma'alimi, su ƙara bayyana sosai, la tukhalituhu shubha, Ya zama zaka iya rarrabewa tsakaninsu, zaka iya warewa ka ce kaza shine kufuru takzib, kaza kufuru juhud, kaza kufuru inad. Yace bari mu ƙara taimaka maka da wannan bayani na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zai warware. Ibn Taymiyyah yana magana sai ya ce as-sani Allah ya jahada wujubaha, ya'ni al-arkan al ya'ni arkan al-islam wa mabaniyahu al-arba'a. Ibn Taymiyyah yana magana game da rukunan musulunci guda huɗu idan ka cire la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wato iqamus sala wa ita'uz zaka wa saumi Ramadan wa hajjul bait.
Na'am.
In ka cire ash-shahadatan, ga guda huɗu za su rage. To waɗannan guda huɗu, tariku shahadatai ne, wanda bai faɗi la ilaha illallah ba, ko bai yadda da ita ba, ko ya musata shi, wannan kwata-kwata babu wani saɓani akan kafircinsa, ko ba haka ba?
Na'am.
Wanda ya samu matsala kan tauhidi, wannan ba saɓani tsakanin malamai. To saura guda hudun nan da suka rage, as-salatu waz-zakatu was-siyamu wal hajj. To Ibnu Taymiyyah yana magana kan waɗannan mabanil arba'a, sai ya ce lakinnahu mumtani'un min iltizami fi'liha kibran. Allah ya jahada wujubaha, ya'ni arkan al-islam wa mabaniyahu al-arba'a, lakinnahu mumtani'un min iltizami fi'liha kibran aw hasadan aw bughdan lillahi wa rasulih. Na farko, ya zamana bai yi juhudi ba. Menene juhudi? Na'am, musu. Ya ce sallah ba wajiba ba ce, ko azumi ba wajibi ba ne, ko hajji ba wajibi ba ne, ko zakka ba wajiba ba ce, bayan kuma a zuciya gama gamsuwa cewa lallai sallah wajiba ce, addinin Allah ne, manzon Allah ne zo da ita. A zuciya yadda zakka addini ne, manzon Allah ya zo da shi, duk a zuciya gamsu, amma a baki ya yi musu. Wannan shine wa?
Jahud.
Shine juhud. Wanda ya kuma shine aljahidu. Sai Ibnu Taymiya ya ce shi wannan da muke magana, la yajhadaha, shi bai yi juhudi ba, bai ce wai sallah ba addini ba ne, bai yi inkarin sallah ba, gashi ya yadda da ita a zuci kuma a baki bai musa ba. To me matsalar sa wannan? Sai ce lakinnahu mumtani'un min iltizami fi'liha, amma ya ki aikatawa, ya ki sallah, ko ya ki zakka, ko ya ki hajji, ko ya ki azumi, ya ƙi, iyakacin yaƙi. Sai ya ce kibran, ya ƙi yin sallah ko azumi ko zakka girman kai, cewa ya fi ƙarfin ya yi su, yana ganin girmansa da darajarsa ta fi ƙarfin ya yi sallah, yana girman kai ga barin yin sallah, ko girman kai ga barin azumi, ko girman kai ga barin zakka ko aikin hajji. Kun gane?
Na'am.
Au hasadan, ko kuma ya ƙi rungumar waɗannan ayyuka na musulunci hassada, hassada ga Annabi Muhammad, kamar yadda Yahudawa suka yi da musuluncin ya zo ta hanyar manzan Allah, sun san gaskiya ne sai suka ƙi, hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum, min ba'di ma tabayyana lahum alhaq, ko sai suka yi hasada. Suna da aƙida cewa musulunci gaskiya ne, na'am?
Na'am.
Amma karɓarsa da aiki da shi fa?
Sai suka ki.
Kuma wasu daga cikinsu ma sun furta a baki, sun ce gaskiya ne, sun faɗa a baki gaskiya ne, manzo Allah gaskiya ne, amma sai suka me?
Suka ki.
Sai suka ƙi karɓar musuluncin su yi aiki da shi, hasadan, hasada ga manzon Allah, ko bughdan lillahi wa rasulihi, ko gaba da Allah da manzansa, na'am?
Sallallahu alaihi Na'am.
Ko kurhan li shar'ihi, ko kyamar ita shari'ar Allah din. To wanda ya wannan, ya sunan kafircinsa? Wannan nau'i ne wannan? Eh, mu'anid. Wannan mu'anid ne, shine bai ƙaryata a zuci ba, bai musa a baki ba, ya ƙi yi saboda imma kibran au hasadan, na'am, au me, au bughdan lillahi wa rasulihi. Fa yaqulu a'lamu anna Allah awjabaha 'ala almuslimin. Yace na yadda cewa Allah ya wajabta waɗannan ayyuka, na yadda cewa sallah da zakka da azumi da aikin haji duk wajibi ne, war rasulu sadiqun, na yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne, Allah ne ya aiko shi fi tabligil qur'ani, Na yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da Qur'ani ne daga Allah, ba kirkirar sa ba kamar yanda al-mukazzibin suke faɗa ko?
Na'am.
Sai ce walakinahu mumtani'un an iltizamil fi'li istikbaran aw hasadan lirrasuli aw asabiyatan lidinihi. Amma ya kasa karɓar musuluncin da ya yarda cewa gaskiya ne, ya furta a baki kuma ya gamsu a zuci, amma ya kasa runguma sai ya aiki da shi istikbaran, saboda yana ganin ya fi ƙarfin haka, au hasadan lirrasuli, ko yana yi wa manzan hassada cewa ya akai Allah ya aiko shi, Allah bai aiko wani ba. Ina fata muna fahimta. Wa qalu laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim ahum yaqsimuna rahmata rabbik.
Na'am.
Suka ce to mun ji, mun yadda gaskiya ne Qur'anin, mun yadda musuluncin gaskiya ne, komai Allah gaskiya ne, tauhidi shine daidai ba shirka ba. Amma me yasa aka bawa Muhammad ibn Abdullah min Bani Hashim? Me yasa ba a bawa wane da wane ba? Suka faɗi sunan wasu mutane guda biyu, da Al-Walid ibn al-Mughira da Umayya dawa Urwa ibn Mas'ud. Sai suka faɗi sunan wasu mutane cewa me yasa ba a bawa waɗannan mutanen ba? Wato mu matsalar mu yanzu mun yadda gaskiya ne, amma kawai wanda ya zo da gaskiyan ne gaskiya mu ba ma san sa, ba namu ba ne, ba ɗan ƙabilar mu ba ne, ko ba mutanen mu ba ne, ko kuma wannan ma da yake maraya maraya, ga manya-manyan gari nan masu kuɗi, manya-manyan gari masu dukiya, masu mulki, masu faɗa aji, su ya kamata a bawa, da tuni mun karɓa, da su suka zo da musulunci suka ce da mun musulunta. Haka mutanen Annabi Nuh suka ce masa, shi ma suka nuna masa, suka ce ma naraka illa ma naraka wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'yi wa ma nara lakum alaina min fadl bal nadhunnukum kadhibin. Suka ce kawai waɗannan da suke tare da kai duk talakawa ne, muna ganin su duk abin nan ne, talakawa ne, mutane ne wanda ba su da kima mu a wajen mu, da zaka kore su mu sai mu zo mu zama sahabbanka. Haka ma manzon Allah da ya zo haka suka gaya masa. Suka ce su manyan gari ne, amma sun ga duk talakawa, su Bilal, na'am, bayi su ne duk mutane masu rauni, duk su suka zo suka fara imani. Ce da zaka kori waɗannan miskinan wanda ba su da komai, talakawa, da zaka kore su, mu manya masu kuɗi sai mu zo mu imani. Amma mu zo mu zauna cikin su Bilal, su manyan gari ne. Eh, to kaga sun gane gaskiya ne a zuci, sun faɗa a baki ma sun yadda gaskiya ne, amma me ya hana su? Ko girman kai, ko hassada, ko kyama, ko duk abin da aka ambata, wannan duk yana cikin al'inad. Duk wannan sunansa kufuru inad, kafirci ne na inadi da taurin kai da gardama. Sai Ibnu Taymiyya ya ce me?
Na'am. Sai ya ce haka ne ko? Fa inna fa
Yace lakinnahu mumtani'un an iltizamil fi'li istikbaran aw hasadan lirrasuli aw asabiyatan lidinihi, ko kuma kawai yana ganin kawai wannan addinin namu na iyaye da kakanni fa ba za mu bari ba, kawai fa ba za mu bari ba, ba za a iya raba mu da addinin iyayenmu da kakanninmu ba, aw bughdan lima ja'a bihi rasul, ko kuma yana kyamar ita shari'ar karan kanta da manzo Allah ya zo da ita. Fa hadha kafirun bil ittifaq, wannan duka kafiri ne babu saɓani. Amma ya sunan kafircin sa?
Inad.
Kufuru inad. Wannan duk sunansa inadi, wato gardama, kafirci na gardama. Yayi gardama saboda hassada, yayi wa Allah gardama saboda ƙiyayya ko girman kai, wannan duka sunansa kufuru inad, kafirci na gardama. Yace fa inna iblisa lamma taraka sujudal ma'mura bihi lam yakun jahidan lil ijabi. Iblis lokacin da ya ƙi yin sujjadar da Allah ya ce yayi wa Annabi Adamu, ba wai ya ƙudirce cewa sujjadar ba wajibi ba ce, ba ƙaryatawa ya ce ƙarya ne, ba Allah ne ya ce in yi sujjada ba. Laisa mukazziban wa laisa jahidan, yana da aƙidar cewa sujjadar nan Allah ne ya ce a yi, kuma a baki ma ya yadda Allah ne ya ce a yi, ya yadda addinin Allah ne. Amma me?
Fa inna Allah basharahu bil khitabi. Allah ne masa magana kai tsaye. Allah ne ya ce masa usjud, ko?
Na'am.
Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Yace wa inna ma aba wastakbara wa kana minal kafirin. Abin da ya faru, ya ƙi yin sujada din ne, wastakbara, ƙi wanda yake tare da girman kai, ba ƙi ba wanda baya tare da girman kai. Kun gane?
Na'am.
Ba zallar ƙin yin umarni ba. In Allah ya bada umarni sai mutum ya ƙi kawai bai yi ba, wannan daban kuma da a ce ya ƙi ne istikbaran, girman kai. Ƙi wanda yake tare da girman kai.
Na'am.
Shine wanda ya faru ga Iblis, yasa ya kafirta. Saboda wannan inadi ne ga Allah.
Na'am.
Yace wa kadhalika Abu Talibin kana musaddiqan lirrasul. Haka Abu Talib, ammu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, bai taba ƙaryata abin da manzo Allah ya zo da shi ba, ya gazgata, ya ma faɗa da bakinsa. Yace wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin, yace wa da'autani wa za'amta annaka nasihi wa laqad sadaqta wa kunta thamma amina. Wa laqad sadaqta wa kunta thamma amina. Yace wa da'autani, yace ka kira ni, wa za'amta annaka nasihi. Az-za'mu huna bi ma'ana sidq, saboda az-za'mu Larabawa suna ɗaukansa da ma'ana guda biyu. Ko dai in aka ce maka za'ama, ana nufin abin da mutum yake rayawa amma ba gaskiya bane. To zaka iya yin abin da yake gaskiya ne kuma Balarabe ya ce za'ama. Ina fata muna fahimta. Na farkon kama faɗin Allah ta'ala, za'ama allazina kafaru alla yub'athu. Na biyun kuma kama wannan magana ta Abu Talib, yace wa da'autani wa za'amta annaka nasihi, sai yace wa laqad sadaqta wa kunta thamma amina. Yace ka kira ni, ka kuma raya cewa kana min nasiha ne in karɓi musulunci. Yace wa laqad sadaqta, ce kayi gaskiya, wa kunta samma aminan, kuma a wannan maganar lallai kai abin amincewa ne, abin da ka faɗa gaskiya ne. Yace wa arabta dinan la mahalata annahu min khairi adyanil bariyati dina. Yace ka bijirar min da addinin da babu shakka shine addinin da yafi kowanne addini.
Allahu akbar.
Sai yace laulal malamata aw hadara masabbatin lawajadtani samhan lidhaka muti'a. Sai ce laulal malamata, yace da ba dan kada in musulunta ba a dinga zargi na, Quraishawa su mai su dinga sukan Banu Hashim, saboda shine sayyidu Banu Hashim. Bayan mahaifinsa Abdul Muttalib, bayan mahaifinsa ya bar duniya, Abdul Muttalib ibni Abdi Manaf, bayan Abdul Muttalib ibni Hashim ibni Abdi Manaf ya bar duniya, shi Abu Talib shi ya karɓi wannan kujerar ta shugabanci a cikin ƙabilun Qurayshawa, Sayyidu Quraysh. Abdu Manaf da ya haifi Abdi Shams, ya haifi Hashim. Shi Abdi Shams shi ɗan kasuwa ne, shi da ya tashi ba ruwansa da harkokin mutane, shi ɗan kasuwa ne, kullum ma shi tafiye-tafiye yake yi ma Sham. Shi yasa ma bayan ya bar duniya ma ɗansa Umayya a ƙarshe ma ya bar Maka ya koma Sham. ‘Ya'yansa duka shi Umayya kusan duk a can ya haife su, su Harb ibnu Umayya, su Rabi'a ibnu Umayya, duk da waɗancan ‘ya'yan shi Umayya ya haife su ne a Sham, daga baya ne suka sake dawowa Maka. Wato shi Abdi Shams shi ba shi da hulɗa da mutane, shi ɗan kasuwa ne kawai, kasuwancinsa yake tafiya je ya dawo ya kasuwancinsa. Shi kuma Hashim kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yake da siffofin shugabanci, shine mai ciyarwa, mai bayarwa, mai tsayawa in alhazai suka zo duk ya ɗauki nauyinsu, kula da Ka'aba, shugabancin al'umma, warware matsala, alƙalanci, a kawo matsala ya warware, wannan yana da matsala ya warware masa, alhazai su zo ya ci da su, ya ba da dukiya, sai ya zama shi ne yake da siffofin shugabanci, Hashim ibn Abdi Manaf. Da haka bayan Hashim ya bar duniya sai ɗansa Abdul Muttalib Sai Abdul Muttalib sai ya gaji Hashim a wannan jagoranci da shugabanci na jama'a. To shi ma Abdul Muttalib, kakan manzo Allah, da ya bar duniya, Abu Talib shi ya karɓi wannan kujerar. Shi ya zama shine sayyidu Quraish min Bani Hashim. Kuma Banu Hashim ashrafu Quraish. Banu Hashim din sun fi kowanne ɓangare na Quraishawa ko jijiya ta Quraishawa, su suka fi kowa daraja. Saboda wannan salsala tasu, su ne wato daga Hashim, Banu Hashim ne, Hashim ibni Abdi Manaf. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
To sai yake ganin idan aka ce ɗansu ne shi Abu Talib, yana ganin ɗansu ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ne ya zo da musulunci sai suka karɓa. Ya ce to wannan zai zama abun kunya, sauran ƙabilun za su dinga aibata Banu Hashim, suna cewa ɗansu ma suka zo suka bi. Sun bar addinin iyayensu da kakanninsu, sun bar addinin su Hashim ibn Abdi Manaf, sun bar addinin su Abdi Manaf, sun bar addinin su Qusay ibn Kilab ibn Murra. Na'am, duka iyaye a dinga ambato iyaye da kakanni, sai ka ji kana tsuman ana faɗar iyaye da kakanninka. Ko ba haka ba? Cewa kai yanzu duk zaka sauka daga abin da iyaye da kakanni suke kai. To sai ya ce shi yana ganin in ya sauka daga wannan kama yayi abun kunya. Ya jawo Banu Hashim abun kunya a ce har manyan su ma duk sun zo sun bi wani yaro a cikin su. Wani yaro a cikin su ya zo ya ce ya zo da addini sabo, don manyan ma duk sun bi shi. Sai ke ganin shi ba zai sa Banu Hashim su yi abun kunya ba. Falaula almalamata aw hadara masabbatin lawajadtani samhan lidhaka mubina aw muti'a. Yace da ba dan wannan abun kunya da nake tsoro kada in yi wa Banu Hashim ba, da tuni na karɓa. Amma abin da ka zo da shi gaskiya ne. Kaga rabo na Allah.
Sosai kuwa.
Rabo na Allah. Shine tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya furta saƙon da Allah ya aiko shi da shi, duk abin da ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya samu abin nan Abu Talib. Kuma babu ma abin da ya tare Qurayshawa gaba ɗayansu ya yi musu burki, suka kasa yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata cutarwa ko kashe shi ko korarsa daga Maka. Babbar katangar da ta tare su shine Abu Talib. Bayan da aka iya, Abu Talib yana tare da shi. Wa Abu Talib sayyidu Bani Hashim, shi kuma shine sayyidu Bani Hashim. Banu Hashim kuma ashrafu Bani Kinana, su kuma su ne gaba ɗaya cikin Qurayshawa babu yasu. Jagoranci da shugabanci duka yana hannunsu. Su ne aka sani da karamci, su ne da kula da Ka'aba, su ne da kaza, su ne da kaza. To Abu Talib yana tare da shi. Abu Talib shi ake tsoro, shi ne ya zama katangar da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga mushrikai. Shi yasa bayan mutuwar Abu Talib dole aka yi hijira. Daga nan sai hijira. Khadija tana mutuwa, Abu Talib ya mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira. Saboda Makan ba za ta zaunu ba, shikenan. Ba za ta zaunu ba. Akwai miyagun arna a ciki waɗanda suke haɗuwa su kalli manzo Allah ido da ido su ce mu ne ajalinka. Ubay ibn Khalaf inda ya haɗu da manzo Allah sai ya ce masa ni ne ajalinka. Sai manzo Allah ya ce masa ni ne ajalinka, ba kai ne, ni zan kashe ka. Ce kai ni zan kashe ka, ce ni zan kashe ka. Haka yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ku aka yi. Ya zo yaƙin Badar, ya sha silke da kwalkwali. Ya sha silke daga sama har ƙasa, kayayyaki na ƙarfe wanda sara ko suka ba zai tare ba, zai shiga mutum ba.
Ikon Allah.
Fa akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rumhan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani mashi, ya jijjiga mashin, ya saita shi, ya jefe shi. Mashin ɗan ciwo ya ji masa kaɗan a nan, a wurin da ɗan wuya yake fitowa kaɗan fa. Duk nan ƙarfe ne fa, ta yadda ba duk suka da tsara ba zai masa komai ba.
Amma wani ɗan wuri ne kaɗan manzo Allah ya saita ya ɗan soke shi.
Allahu akbar.
Sai arnan da suke tare da shi, mushrikan Quraisha, suka ce masa ciwon faɗan kaɗan ne. Ya ce wallahi qala sayaqtuluni. Ya ce wallahi ku daina kallon ciwon kaɗan. Ya ce manzo Allah ya yi rantsuwa ya ce zai kashe ni. Fakarra ya kuru, sai ya faɗi yana birgima kama yadda sa yake birgima in zai mutu. Wannan ɗan ciwon ‘'yar karcewar ita ta zama ajalinsa. Famata aduwullah Ubay ibn Khalaf, haka Umayyah ibn Khalaf al-Jumahi, su ma haka, duk waɗannan arnan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ga ƙarshen su. To magana da muke, kaga Abu Talib, Abu Talib ya gasgata, ya yadda, amma me ya hana shi karɓa? Hamiyatan lidinihi aw li abaihi wa ajdadihi, kawai wato biye wa iyaye da kakanni, kawai muna kan abin da iyaye da kakanni suke. Haka ne? Sai ya ce me? Wa khawfan min arin linqiyadi, kuma yayi haka ne tsoron kada sauran Qurayshawa su dinga aibata Banu Hashim. Ina ba muna fahimta. Wastikbaran an ya'luwa ustuhu ra'sahu, yayi haka ne girman kai, ya ƙi karɓar musulunci ne saboda girman kai, dan kada duwawunsa ya yi saman kansa, kada duwawunsa ya fi kansa tudu. Menene ust? Ustuhu wato duwawu. Shine idan mutum yayi kwaɓa, yayi kuskure, Larabawa suna da wani karin magana, sai su ce akhta'a ustukal hufra, akhta'a ustukal hufra. Wai in mutum ya zo yayi kwaɓa, yayi kuskure, in ana so a aibata kuskuren nasa, sai a ce masa to duwawunka bai yi saitin rami ba, wato kayi kashin a waje, baka saita rami ba. Akhta'a ustukal hufra. Idan kai kwaba ka faɗo ta magana ba daidai ba, zai su ce maka akhta'a ustukal hufra. Ina fata muna fahimta. To shine ya ce khawfan an ya'luwa ustuhu ra'sahu. Wato manzala sallallahu alaihi wasallama ɗansa ne, wa alaikum salam, shi kuma mahaifinsa ne ko, tunda ɗan uwan mahaifinsa ne. To shi yayi haka ne saboda ya za a yi su ne manya a Banu Hashim su zo su bi na ƙasa da su. Ya aluwa ustuhu ra'sahu. Ya ba muna fahimta. Allah ya aluwa ustuhu ra'sahu. Yace fa hadha yanbaghi an yutafattana lahu, wannan abu ya kamata a gane wannan ma'anar. Wa man atlaqa min al-fuqaha'i annahu la yakfuru illa man yajhadu wujubaha. Idan kuka ji malamai suna cewa sallah da zakka da azumi, da Allah ku mai da hankali ku fahimci wannan, tana da tsada wannan maganar. Da kuka ji malamai suna cewa da sallah da zakka da azumi da aikin hajji mutum ba zai kafirta ba sai in yayi musun wajabcin su. In kuka ji malamai sun faɗi wannan maganar, Ibn Taymiyyah ya ce to abin da suke nufi da musu a nan, fa yakunul jahdu indahu mutanawilan litakdhibi bil ijabi wa mutanawilan lil imtina'i anil iqrari wal iltizami. A wannan lokacin wannan kalma ta jahadu, ta musu, sai ka faɗaɗa ma'anarta dan ta ɗauki kufuru takdhib da kufuru juhud, kuma ta ɗauki kufuru inad. Fa yakunu jahadu indahu, to in ka ji malami ya faɗi wannan magana, to ma'anar jahadu kenan a wannan lokacin mutanawilan litakdhibi bil ijabi wa mutanawilan lil imtina'i anal iqrari wal iltizami. To sai zama aljahadu a nan ya ɗauki ya yadda sallah wajiba ce a zuci, amma a baki kuma ya ce a'a, sallah ba wajibi ba ne. To ya shiga ko?
Na'am.
Ya shiga ko bai shiga ba?
Na'am.
Ya shiga. To haka ma idan ya ce sallar wajiba ce a baki, kuma a zuci ma ya ce ya yadda wajiba ce, to amma imtana'a istikbaran aw hasadan aw bughdan lillahi wa li rasuli, Aw hamiyatan lidinihi, in ya ƙi yin sallah ɗin saboda girman kai ko ƙyamar ita sallah ɗin ko hassada ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani abu makamancin haka, to wannan ma babban kafirci ne. Jama'a, Allah ya sa mun fahimta.
Insha Allah.
Mata yakfuru tarikus sala idan? Yaushe ne ake cewa tarikus sala ya kafirta, wanda baya sallah? Yaushe kenan zai kafirta? Na'am, idza jahada. Mun yadda tarikus sala yakunu kafiran idza jahada wujubaha, ko ba wai mujarradu tarki ba. Idza tarakaha muqirran mu'tarifan bi wujubiha, tarakaha takasulan wa tashagulan anha, fa innahu la yakfur, ko ala qawlil jumhur. To mu je ala qawlil jumhur din. To su ma jumhur din idan suka ce man jahada salata faqad kafara, to jahada ɗin nan, na san ku me kuke tunani ma'anar jahada. Ya yadda da wajabcinta, amma a baki ya ce sallah ba wajiba bace. Ba iya wannan kuke tunani shine jahada ba? To Ibnu Taymiyya ya ce in suka ce man jahada faqad kafara, ku faɗaɗa jahada din a nan, ku shigo da kufuru inad ma. Wato man jahada ya shafi mutum biyu: wanda a zuciya yadda sallah wajiba ce, amma a baki ya ce sallah ba wajiba bace, ya kafirta. To wanda ma a zuciya yadda sallah wajiba ce, kuma a baki ma ya ce sallah wajiba ce, amma bai yi ba kuma istikbaran, bai yi sallah ba saboda girman kai, au bughdan laha, ko saboda kyamar sallar, au hasadan lirrasuli sallallahu, ko wani abu makamancin haka, to shi ma ya shiga cikin ma'anar jahadu anan. Wato hina idin in suka ce man alkafiru huwa man jahada almabani arba'a, as-salatu waz-zakatu was-siyam wal-hajj, suka ce man yakfur huwa man jahadaha, to ka faɗaɗa ma'anar jahadaha ɗin, ka shigar da inad wal juhud. Shi da abin da Ibnu Taymiyya yake magana ana. Yace wa man atlaqa min al-fuqaha, wanda ka tarar cikin malamai yana cewa annahu la yakfuru illa man yajhadu wujubaha, ba wanda zai kafirta sai wanda yayi juhudin wajabcin waɗannan mabanil arba'a din, fa yakunu al-jahdu indahu. To a nan ka faɗaɗa jahadu din, mutanawilan, zai ɗauki littakdhibi bil ijabi, wato yayi ƙaryata a baki, a zuci kuma ya gamsu, wa mutanawilan lillimtina'i anil iqrari wal iltizami, hakanan kuma zai shiga ƙin yin sallah ɗin a yanayi na wato istikbar, girman kai ko hassada ko ƙiyayya ko ƙyama na abin da Allah ya saukar ko na wani abu cikin waɗannan mabanil arba'a ɗin. To wannan duka ya shiga cikin ma'anar jahadaha. To abu biyu za ta ɗauka kenan na nau'i na kafirci: za ta ɗauki kufur juhud, za ta ɗauki kufuru ina.
Inad.
Wato kenan za mu iya samun mutumin da baya sallah, kuma a ya yadda sallah wajiba ce a zuci, kuma ya faɗa a baki cewa na yadda wajiba ce, amma kuma kafiri ne, kuma indal jumhur, ba inda abin nan Ahmad ibn Hanbal ba. Kun gane jama'a? A indal jumhur din fa muke magana fa. Indal jumhur din. Saboda kada ka ɗauka ko wannan shine mazhabin da ake jingina wa Imam Ahmad ibn Hanbal, cewa tariku salatu kafir, tariku salati kafir mutlaqan, duk wanda baya sallah kafiri ne kawai. Mun gane? Wannan mazhabin yana nan, shine qaulu ashabil hadis wa qaulu Ahmad ibn Hanbal, wa huwa alladhi rajjahahu kathirun min al-fuqaha hatta fi asrina, har a wannan zamanin duk shine ra'ayin su Ibn Baz, su Ibn Usaymin, na'am, ma ada Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Ko Sheikh Nasiruddin Al-Albani yana ganin qaulul jumhur. To a qaulul jumhur din muke magana. A qaulul jumhur din wa yake kafirta? In suka ce la yakfuru illa idza jahadaha, iyawa ka shigar cikin jahadaha? Iyawa ka shigar? Eh?
Wallahi.
Wanda ya ce ba wajiba ba ce? To in iya shi ka shigar, Ibnu Taymiyya ya ce maka ba haka ba ne. Ka ƙara faɗaɗawa, almu'anidu ma zai shiga.
Cikin jahada ana.
Na'am.
Wato koda ya nuna ya yadda da wajabcin a baki, idan ya ƙi yin sallar ala wajihin listikbari awil bughdi awil kurhi laha, fa innahu jahidun liwujubiha, yadkhulu fi ma'na al-juhud wal jumhur ala kufri. Jamhur ma suna kafirta shi. Allah ya sa mun fahimci wannan.
Insha Allah.
To mu je.
Sai yake cewa,
Sai ya ce me? Kama qala ta'ala fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce fa innahum, lalle su mushrikan Qurayshawa, la yukadhibunaka. Allah ya ce manzo Allah, ka kwantar da hankalinka, ba sa ƙaryata ka, sun yadda, sun san cewa kai mai gaskiya ne, kuma sun san abin da ka zo da shi gaskiya ne. Walakin adh-dhalimina, sai dai su azzalimai, bi ayati llahi yajhadun, suna musa ayoyin Allah ne kawai. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wajahadu biha wastaiqanataha anfusuhum. Allah yana magana game da Fir'auna da mutanansa. Allah ya ce wajahadu biha, sun yi musun saƙon da Annabi Musa ya zo musu da shi na tauhidi, wastaiqanataha anfusuhum, bayan kuma a zuci sun gamsu cewa abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne. Zulman, saboda tsananin zalunci, wa uluwa, saboda tsananin tsageranci da girman kai. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, duba ka gani yaya ƙarshen maɓarnata yake kasancewa. Sai mala ya ce wa illa fa mata lam yuqirra wa yaltazim fi'laha qutila wa kafara bil ittifaq. Wa illa, Ibnu Taymiyya ya ce amma in ba haka ba, fa mata lam yuqirra, duk lokacin da mutum ya ce sallah ba wajiba bace, wa yaltazim, bai miƙa wuya ya yadda da wajabcinta ba, wa yaltazim fi'laha, kuma ya aikata ta, qutila wa kafara bil ittifaq, za a kashe shi kuma ya kafirta bil ittifaq. Ya kafirta bil ittifaq shine lam yuqirra, qutila kuma shine lam yaltazim fi'laha. Saboda hatta su jumhur da suke cewa man tarakaha tahawunan wa takasulan anha, su ma suna cewa yuqtalu lakin qatla me ta'zir la qatla ridda. Su ma suna cewa duk wanda baya sallah ko da kasala ce, kuma suna ganin bai kafirta ba, suna ganin shi ma za a kashe shi amma ba kisan ridda ba. Shine suna ganin aka kashe shi kuma za a zo a yi mai sallah, a yi mai likafani, kuma za a binne shi makabartar musulmi, kuma za a yi masa addu'a. Sabanin ma za ba ilai a Imam Ahmad na cewa yuqtal qatla ridda, za a kashe shi kisa na ridda, wanda ba za a yi mai sallah ba, ba likafani, ba binne shi tare da musulmi, kuma ba za a yi mai addu'a.
Na'am.
Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Sai malai ya ce me?
وربما عاقب الله سبحانه هذا المعاند بزيغ القلب وضلاله.
Na'am. Allah sarki.
فليريه باطلا حقا.
Fayuriyahu al-batila haqqan wal haqqa batilan.
والحق باطلا. كما قال تعالى ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Kaji wani ƙarin bayani. Yawwa, to shi al-mukazzib al-jahid alladhi i'tarafa biqalbihi wa kadhaba bilisani, wanda ya gamsu da imani a zuci amma a baki ya ƙaryata, to Allah zai iya kifar da zuciyarsa. ‘Yar wannan gasgatawar ma da take cikin zuciyarsa, duk da cewa dama ba amfani za ta yi masa ba, tunda ya riga ya ƙaryata da baki, to amma ita ma sai Allah ya cire ta, sai kafircinsa ya tashi daga kufur juhud sai koma kufuru takzib, sai koma kufuru takzib. Kama yadda Allah ta'ala ya ce game da Banu Isra'ila. Na'am, me Allah ya ce? Me Allah ya ce game da Banu Isra'ila a karamakallah? Eh? Allah ya aika musu Annabi Musa. Me suka ce wa Annabi Musa?
Akwai maganganu da yawa, wanne?
A'a, sun yi maganganu da yawa. Abin nan nake cewa. Afwan. طيب، ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة. Allah ta'ala ya ce ونقلب أفئدتهم, kamar haka ne muke jujjuya zukatansu, wa absarahum, da idanunsu, kama lam yu'minu bihi awwala marra, saboda ba su yi imani a karan farko ba. Bayan Allah ya nuna musu cewa abinda manzo Allah ya zo da shi gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallama, sai suka ƙi miƙa wuya su yi imani da shi. To uƙubar da Allah zai musu akan rashin miƙa wuya bayan sun gane gaskiya kuma suka zo suka yi musunta, to shine wannan ganewar ma da suke da ita sai Allah ya karɓa. Wannan ganewar ma da suke da ita sai Allah me?
Ya karɓa.
Sai Allah ya cire ta. Da haka sai kafircin sai ya koma kufuru takzib. Maimakon da yana light, kufuru juhud ko kafircin ai dama hawa hawa ne.
Na'am.
Kufuru juhud kaga shi light ne, wancan kuma dark ne sosai. Shi kufuru takzib shi gaba ɗaya to a zuci shi aqidarsa cewa abin da manzo Allah ya zo da shi ƙarya ne. Iya gaskiyar abin da ya kudirce kenan. A baki ma ya ƙaryata. Kaga wannan gaba ɗaya abin nan ne, a kife yake. An riga an kifar da zuciyarsa. To akwai wanda a zuciyarsa kuma Allah ya haska masa, ya ga gaskiya, ya gane ta, amma kuma sai ya yi juhudi, sai ya ƙaryata, yana sana kuma gaskiya ce. To wannan uƙubarsa, wannan ma sanin da ya shi ma sai a ƙwace.
Subhanallah.
Sai a mai da shi da can. Yace yaqulu at-Tabari fi tafsiri hadhihi al-aya al-wajibu.
يقول الطبري رحمه الله في تفسير هذه الآية: الواجب أن يكون معنى الكلام ونقلب أفئدتهم فنزيغها عن الإيمان وأبصارهم عن رؤية الحق ومعرفة موضع الحجة. وإن جاءتهم آية التي سألوها فلا يؤمنوا بالله ورسوله وما جاء به من عند الله، كما لم يؤمنوا بتقليبنا إياها قبل.
Dama ayar da nake so in kawo ɗazu, ayar da ta yi min nauyi, A falamma zaghu azaga Allahu qulubahum, ita nake so in karanta ɗazu.
مجيئها.
Falamma zaghu
أزاغ الله
azaga Allahu qulubahum.
Na'am.
Shine daidai yake da ma'anar wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala mar.
أول ما
Falamma zaghu, bayan gaskiya ta bayyana gare su, sai suka yi me? Sai suka ƙi karɓa. Zagu, sai suka zaɓi ɓata. Azaga Allahu qulubahum, sai Allah ta'ala ya ƙara kifar da zuciyarsu. Wancan ɗan hasken ma da ya shiga suka gano gaskiyar Annabi Musa, sai Allah ya karɓe abinsa. Shine wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. To nan sai Allah ya ce falan ma zagu azaga Allahu qulubahum. Da haka rashin aiki da gaskiyar da mutum ya fahimta, wannan yana sa Allah ya kifar da zuciyarsa, Allah ya ƙwace hasken da yake cikin zuciyarsa na ilimi da yake iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Da haka babban abin da yake tabbatar da mutum akan gaskiya shine aiki da ita bayan ya gane ta. Amma in ka gane gaskiya ka riƙe ta riƙon sakainar kashi, ji Malam Bahaushe, ka riƙe ta wasarairai, baka bata muhimmanci ba, baka riƙe da gaske ba, ko ma ka zo ma kana faɗa da ita, kuma kana sana gaskiya ce. To uquba ta farko shine Allah zai karɓe wannan hasken ilimin da Allah ya baka, har ka iya sanin ƙarya, ka iya sanin gaskiya, sai ka koma cikin duhu dilim.
لا إله إلا الله.
Ina fata muna fahimta.
نعم، إن شاء الله.
To mu je malam.
وما جاء به من عند الله كما لم يؤمنوا بتقليبنا إياها قبل مجيئها مرة قبل ذلك.
To kaji yadda Ibnu Jarir yake cewa. Ibnu Jarir ya ce ai abin da ayar take nufi, alwajibu an yakuna ma'nal kalam, yace yanda za a fassara ayar nan shine wa nuqallibu af'idatahum. Yace Allah ya ce muna juya zukatan mutanen da suka gano gaskiya amma ba su bi ta ba, fanuziguha, za mu karkatar da zukatan, anil imani, mu kautar da su daga imani, wa absarihim an ru'yatil haqqi, mu karkatar da idanunsu daga ganin gaskiya, wa ma'rifati mawdi'il hujja, mu karkatar da su daga gane hujja da gane dalili. Wa in ja'atuhumul aya, duk ayar da za a ba su, duk hujjar da za a kafa musu, allati sa'aluha, duk wata hujja da suka tambaya suka ce a kafa musu, ko an kafa musu, fala yu'minu billahi wa rasulihi, ba za su iya imanin ba, saboda hasken ma da yake cikin zuciyarsu da zai gane hujjar, ya gane dalilin har su karɓe ta, shi Allah ya cire wannan hasken. Saboda abin da ya faru, cewa suke yi, wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. Rantsuwa suka yi, rantsuwar da tafi kowace tsauri, tafi kowace girma a wajensu, shine rantsuwa da Allah. Mushrikai suna rantsuwa da komai, suna rantsuwa da Lata da Uzza da Manata idan duka ana cikin normal condition. Amma rantsuwa ce mai girma, to da Allah ake yi. Waɗancan mushrikan fa nake nufi, ba namu ba. Mu na wannan zamanin, normal rantsuwa shine a yi da Allah. Idan rantsuwa kuma babba ta tashi, to shine za a yi da shehi, shine za a yi da shehi. Akwai wani mutum a wani ƙauye a Sudan, wani ƙauye da ya fi kowane ƙauye shirka, ana ce masa Shikeniba.
Shikeniba.
Eh, Shikeniba sunan ƙauyen. Wannan Shikeniba ɗin ana bautar kaburbura da shehunnai, ina ji ya fi abin da su Abu Lahab suka yi lokacin da manzo Allah ya kira su zuwa ga tauhidi. Haka ake bauta. Akwai wani ruwa a jikin kabarin da zaka je in baka da lafiya, duk ciwon da kake da shi ka ɗebi taɓan da ruwan ka shashafa a jikinka. In mace ce ba ta samu aure ba, akwai ƙasar da za a bata. In mara lafiya, in hayu rashin haihuwa, wannan komai duk bukatunsu na duniya da lahira duk suna wajen wannan kabarin. Nan ake zuwa, Shikeniba kenan.
Shikeniba.
Shikeniba. To shine wani ya saci ɗan maraƙi, ya saci sa. Ya kuke cewa, mala?
Shi dai ke.
Ɗan maraƙi ya yawa, saniya namiji. Eh, maraƙi, ya saci maraƙi, sa namiji kenan, saniya namiji. To aka zo ya sata, ya je ya sayar. Aka zo garin gaba ɗaya aka ce za fa a yi bincike, kowa ya zo ya rantse cewa ba shi bane. Aka zo gaban alkali, alkali duk waɗanda ake zargi ya sa suka rantse, kowa ya rantse da Allah. Aka ba su Qur'ani, suka ce wallahi tallahi billahi, kowa ya rantse ya ce bai sata ba. Sai wani ya zo ya ce masa ai ‘yan shi ke ni ba ne, a ce su rantse da mukashifi. Mukashifi shine kabarin shehin garin nasu. Aka ce maimakon ka ce su rantse da Allah, cewa za a yi su rantse da mukashifi, wanda ya satar ba zai iya rantsewa da mukashifi ba.
La ilaha.
Zai iya rantsewa da Allah, amma aka ce rantse da mukashifi, wallahi ba zai iya rantsewa da mukashifi ba. Saboda cewa zai ya ci sun ce shi Allah zai iya ɗaga kafa, suka ce mukashifi ka rantse da shi ƙarya kake yi, sai ya rusa rayuwarka. Kabari fa yana nan fa. Wai wannan cikin kabarin shi suke da aƙida zai rusa rayuwarsu. Suka ce ayin ka rantse da mukashifi kuma ƙarya kake, ba za ka sake albarka. Da haka sai kawai sai alƙali, to shi alƙali yana so a gano gaskiya, sai ce musu to jama'a, yanzu rantsuwar da mukashifi za a yi, duk ku zo ku yi layi, kowa ya zo ya rantse da mukashifi, kowa ya zo ya rantse da mukashifi. Shikenan kawai wanda ya sata sai ya fara rawar jiki, sai gashi ya fara karkarwa. Sauran suka rantse da mukashifin, shi aka zo kansa ya ce wallahi ba zai iya ba, ya ce shi ne ya ɗau maraƙin.
Allahu akbar. Subhanallah.
Ya ce shi ne ya satar nan. Wallahi da aka zo kansa ya ce shi ne ya sata, ya ce shi ba za a jefa masa bala'i ya rantse da mukashifi ba.
Wa ushribu fi qulubihim al-muqashif.
Gare yadda Gara yadda shi ya sata ya ce zai biya. Yana ganin wanda ya fi masa sauƙi.
Subhanallah.
To haka fa, haka fa. Shi yasa ni in na kalli sufayen Najeriya har dariya suke ba. In suka nuna wai wai sun san wani sufanci ko sun iya shirka. Saboda na san ba su ma shirkan ma ba ma ƙwarewa suka yi ba. ‘Yan iskan ƙarya ne. Ya san ‘yan iskan ƙarya ne. Ba wani shirkan ma suke ta gaskiya yadda ya kamata ba.
Ya sunan gari?
Ina ba ta muna fahimta, eh.
Ya sunan gari?
Shikeni ba na ce maka. Shikeni ba.
Masha Allah.
Shehin ɗariƙar Sammaniyar Ƙadiriya kenan. ‘Yan ɗariƙar Sammaniyar Ƙadiriya su ne suke da wannan shehin Mukashifi. Shi ne Allahnsu, shi ne bukatunsu, duk suna wajensa. Da marar lafiya, da mai neman arziki, da mai neman buɗi a kasuwa, da mai neman haihuwa, da wanda zai yi tafiya, da wanda bayansa yake ciwo, da kowa. Har yau ɗin nan, sai dai in ban sanya ake ciki ba, amma ai ba ai yanzu ma duk bala'in da Sudan yake ciki har yanzu ba daina suka yi ba. Yanzu ga sunan sun fito a maulidi suna ta yi. Ni na je gaban kabarin da adadin mutanen da suke wurin sun fi mutum 2,000 sun zo wajen kabarin. Kuma duk wanda ya zo da wata buƙata tasa zai zo ya gaya wa masu gadin kabarin. Akwai sadana. Yanda zamanin mushrikan manzo Allah, zamanin mushrikan Qurayshawa, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai masu gadin gumakan da ake bauta, su Hubal, su Uzza, su Manata. Akwai wanda su aikin su kenan, suna zaune. In ka zo ka kawo abin sadaka, ka faɗi buƙatarka wajen gumakan, su kuma gumakan za su nema maka ceto wajen Allah. Haka haka suna zaune. Akwai ɓangaren da aka ware wa mata, saboda ana zuwa duk wanda zai zo zai taho da rago ne. Akwai ɓangaren yanka, ana ta yanka rago, ana shigo da nama kawai a gashi. Ana ta yanka saboda duk wanda ya zo da buƙata sai su masu gadin kabarin ce za ka shiga ka gaya wa shehin, amma sai ka kawo rago. Suna zaune ƙatin ƙatin sun ci ragunan mutane.
La ilaha illa.
Wani in ka gan shi gaba ɗaya kama giwa yana zube haka. To yana zaune kawai nama yake ci. Wallahi wallahi kawai nama yake ci. Kawai yana zaune a wurin nama ake kawowa. Ga gefe nan kawai yanka ake yi. Ga fasikanci, ana gauraye maza da mata. Har da wani ofis ma daban na shi daraktan shirkar ma gaba ɗaya da ofis, mace za ta iya shiga wurin ta same shi. Fasikanci da iskanci da kafirci da shirka. Kuma an fi cika ran Juma'a, ran Juma'a ma ake so a tafi. Ran Juma'a ake tafiya. Na je wurin da kafata da idona, na je duk na zagaya na gani. Shine ai ga inda suke wannan shirka, sai muka koma gefe sai muka yi halaka. Ina irin idan za ga mutane sun taru haka ana wa'azi. In kuka kalli videos ɗin Sudan, za ku ga mutane sun taru a tsaye ana wa'azi. To daidai inda aka taru a tsayin ake wa'azin, ga wurin da ake shirka can. Muka ce to bari mu baro masallaci mu tattaro mu zo nan mu wa'azin a daidai inda ake shirkar. In ka zo shirkar sai a kira ka zuwa ga tauhidi kai tsaye. Ga inda ake kira zuwa ga tauhidin, ga inda ake shirkar. Nan ga musulunci, nan ga shirka, ka zaɓi addinin da za ka yi. Wa hadainahu najdai.
Eh, sosai kuwa. In ma shakira wa in ma kafura.
To shine. Mala ya ce wa in ja'atuhumul ayatu wa aqsamu billahi jahda aymanihim, sun yi rantsuwa da Allah rantsuwa mafi girma a wajensu, suka ce la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. Suka ce da Allah zai bawa manzan Allah wata mu'jiza, to la yu'minunna biha, za su yi imani da ita. Sai Allah ta'ala ya ce qul innamal ayatu indallah, ka ce musu ai lamarin kawo mu'jiza ko kar a kawo mu'jiza ba a hannun manzo yake ba, kuma ba a hannunku yake ba, abu ne da yake hannun Allah.
Qul innamal ayatu indallah wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Sai Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku mu'minai, wa ma yush'irukum, me ya ganar da ku cewa ko za a kawo musu ayar ma ba imani za su yi ba? Saboda me? Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum. Saboda ai da farko sun gane saƙonka gaskiya ne suka ƙi karɓa, ai mun riga mun rufe zukatan nasu. Wa natba'u ala qulubihim, an riga an yi at-tab'u ala qulubihim, an kifar da zukatansu. Yanzu kawo mu'jiza da abin da suke cewa ya faru, a aiko mala'ika, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, laula unzila alaihi malakun aw yakunu lahu kanzun, wane ne da wa, duk abubuwan da suka faɗa din a matsayin ƙalubale ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ko an kawo ba za su yi musu amfani ba, saboda hasken da yake cikin zuciyarsu ma da zai nuna musu hujja da dalilin su zaɓa su bi, tuni an buce wannan hasken, an shafe shi, saboda sun yi gardama ga gaskiya da farko. To amma cire ma gane gaskiya a cikin zukatansu. Ina fata muna fahimta. Da haka wannan kawo aya ba zai musu amfani ba.
Na'am.
Ba zai musu amfani ba, ko ba haka ba?
Na'am.
Kamar yadda Allah ta'ala ya ce me cikin Isra, wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al-awwalun wa ataina samudan naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa.
an nursila bil kazzaba biha mubsira
Allah ya ce ba komai ya hana mu idan mutane muka aika musu da manzo suka ce to ai manzanni suna da mu'jiza, kai ina taka mu'jizar? Allah ya ce ba komai ya hana mu ba su mu'jiza ba, manzan Allah, da suka tambaye ka mu'jiza, shine saboda al'ummomin da suka gabata da suka tambayi mu'jizar muka ba su kuma ba su yi imani ba, to sakamakon su shine a halaka su gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Ita kuma wannan al'umma Allah ya yi alkawarin ba zai halaka ta ba gaba ɗaya. Yasa suka yi ta tambayar ayoyin, Allah bai bayar ba. Awa lam yakfihim anna anzalna ilaykal kitaba yutla alaihim, ga aya nan alqur'ani. Idan mu'jiza suke tambaya, ai qur'ani ya isa. Awalam yakfihim anna anzalna ilaykal kitaba yutla alaihim, saukar da qur'ani kadai ai ya isa mu'jiza. Wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Akwai ayoyin Allah ga sunan burjik fis samawati wal ard, kai wa fi anfusikum. Su karan kansu ma aya ce da ya kamata suka kalli karan kansu su yi imani da Allah. To amma ba su yi ba. To wai kuma suna tsaye suna jira wai a kawo musu ayoyi. Mala ya ce, Ibnu Jarir ya ce me? Kama lam yu'minu, na'am, wa absarihim an ru'yatul haqqi. Tuni Allah ya ce na rufe idanunsu daga ganin gaskiya, wa ma'rifati mawdi'il hujja, na katange ganinsu daga ganin inda hujja take da dalili yake. Wa in ja'atuhumul ayatu allati sa'aluha, abinda suke tambaya na cewa a ba su aya, a ba su aya, ko ta zo, Fala yu'minu billahi wa rasulihi, ba za su iya imani da Allah da manzansa ba.
fala yu'minu.
An riga an musu uquba, an yi musu irin abin da aka yi wa Banu Isra'ila, falan ma zagu azaga Allahu qulubahum.
azaga
Yace wa ma jaa bihi min indillahi, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wajen Allah ba za su iya imani da shi ba, kama lam yu'minu bi na'am.
taqlibina Bitaqlibina iyyaha.
Kama lam yu'minu bi taqlibina iyaha qabla maji'iha marratan qabla dhalika.
iyyaha
Kama lam yu'minu, kama yanda ba su yi imani ba da farko, to yanzu ma ba za su iya yin imani ba, saboda da farkon an ba su damar imani ba su ba, to an riga an ƙwace wannan damar. Wa nuqila an Ibn Abbas qawluhu lamma jahada al-mushrikuna ma anzala Allah lam tathbut qulubuhum ala shay wa raddat an kulli amr, ko wa ruddat an kulli amr. Ibn Abbas ya ce lokacin da mushrikai suka yi juhudin abin da manzon Allah ya zo da shi, Sallallahu alaihi wasallam. Ai ba sai mun fassara me juhudi ba ko?
Na'am.
Wato suka gane gaskiya ne suka yi musu, suka ƙi karɓa. Lokacin da suka yi wannan laifin, Ibnu Abbas ya ce lam tasbut qulubuhum ala shay. To daga nan sai suka samu wannan uquba ta at-tab'u ala qulubihim. Awalam yahdi lil ladhina yarithuna al-arda min ba'di ahliha aw law nasha'u asabnahum bi dhunubihim wa natba'u ala qulubihim fahum la yasma'un. Wa tilka al-qura ahlaknahum lamma zalamu. Ina fata muna fahimta. Wa natba'u ala qulubihim, ai tuna an kifar da zukatansu, ba abin da zai musu amfani yanzu nan gaba. Duk wani wa'azi, duk wata aya, duk wata mu'jiza, ai atini fi qulubihim, ala qulubihim me fi ala qulubihim ghishawa. Na'am.
Qulubihim.
Ala qulubihim akinna. Na'am, fi qulubihim akinna. Na'am, wa ala qulubihim gishawa. Eh.
Walahum adhabun alim.
A haka kuma tafi wani wajen kuma daban. Akaramakallahu, akaramakallahu, ka tafi, na ɗauka Fussilat ɗin zaka karanta. To mu je, mu je malam.
Na'am, sai yake cewa wa qala ibnu
وقال ابن القيم الجوزية في تأويل قوله تعالى وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. ابن القيم ƙarƙashin wannan ayar da Allah yake cewa wa ma kana Allahu liyudilla qauman, wa ma kana Allah, wannan wace lamun ce ta liyudilla ɗin nan? Lamul juhudi ce a ilimin nahwu fa, ba juhudin da muke karanta yanzu. Lamul juhudi, wato lamun ɗin da take nuna cewa ba zai yiwu ba. Wa ma kana Allahu liyudilla qauman, ba zai taɓa yiwuwa Allah ya batar da wasu mutane ba, ba'da idh hadahum, bayan Allah ya nuna musu gaskiya, hatta yubayyana lahum ma yattaqun, sai Allah ya nuna musu hanyar da za su bi don tsira daga azabar Allah. In suka ƙi bi ne, to anan ne sai Allah ya batar da su. Ibn al-Qayyim ya ce hadahum
hudal bayan.
Hudal bayan waddilala falam yahtadu. Ai Allah subhanahu wata'ala baya batar da wasu mutane sai Allah ya shiryar da su shiriya ta bayani. Allah subhanahu wata'ala baya kifar da zukatan mutane ya hana gaskiya shiga cikin zukatansu sai ya ba su bayani da hujja ta hanyar annabawa da manzanni, hujjar da ta shiga cikin zukatansu suka gane gaskiyar manzanni suka yi gardama, to daga baya sai Allah ya kifar da zukatan. Amma ba haka kawai tashin farko Allah yake kifar da zukatan mutane ba. Duk wanda kaga Allah ya yi wa uƙubar kifar da zuciyarsa ya kasa gane gaskiya, to ga abin da ya faru. Wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum.
Ma yattaqun.
Sai an musu bayanin gaskiya sun fahimce ta sun gane, lokacin da suka yi juhudi, to anan abin da zai biyo baya na kifar da zukatansu da kasa bambance gaskiya da ƙarya daga baya sai ya biyo. Mala ya ce fa'adallahum uqubatan lahum, sai Allah ya batar da su a matsayin uquba ala tarkin lihtida'i awwalan, saboda sun bar shiriya da farko bayan abin ya sauƙaƙa, sun samu shiriya cikin sauƙi amma suka ƙi karɓa, to sai a yi musu uquba ta hanyar da ba za a sake ba su wannan damar ba. Ba'da an araful huda, bayan sun gano gaskiya, fa a'radu anhu, suka ƙi karɓa, fa a'mahum ba'du, fa a'mahum ba'da an arahumuhu, fa a'mahum, sai Allah ya makantar da su daga ganin gaskiya, ba'da an arahumuhu, bayan Allah ya nuna musu gaskiyar sun gano ta basu karɓa ba, me zai biyo baya? Sai a makantar da su, nan gaba ba za ma su ƙara ganin gaskiyar ba.
Na'am.
Mun gane jama'a?
Na'am.
Mala yace wa qala shaykhuhu shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yace thumma haula'i idza lam yattabi'u at-tasdiqa bi mujibihi, waɗannan mutane idan ba su karɓi abinda Wato gazgatawar da ta faru, abin da suka samu na gazgata manzan Allah cikin zuciyarsu, idan ba su biyo shi da mujibinsa ba. Me mujibin gazgatawa a zuci?
Aikata umarnin.
Mutumin da Allah ya haska masa a zuci, ya gano gaskiya, ya gano ƙarya, me hakan ya kamata ya haifar masa? Shine mujibi.
Biyayya ga gaskiya da karbanta.
Ya karɓe ta, ya miƙa wuya, ko a baki ya yadda, ya furta cewa gaskiya ce, kuma ya miƙa mata wuya, ya aiki da ita. To shine ya ce thumma haula, Ibnu Taymiya ya ce kaga waɗannan, idza lam yutbi'u tasdiqa bi mujibihi, wannan gazgatawa da suka samu a zuciya, idan ba su biyo ta da abin da take wajabtawa ba. Ita gazgatawar zuciya ya kamata ta wajabta maka karɓar gaskiyar a baki da aiki da ita a gabanka. To sun samu gazgatawar, kuma sai suka ƙi biyo ta da mujibinta, sai suka ƙi biyo baya da mujibinta, shine su faɗa a baki kuma su yi aiki da gabansu, min amalil qalbi wal lisani, ba su biyo wannan gazgatawar da ayyukan zuciya da na baki ba, wa ghairi zalika, da wani haka, fa innahu qad yutba'u ala qulubihim. To abin da yake faruwa irin waɗannan, Allah yana kifar da zukatansu, ya toshe zukatan nasu, hatta ya zula an hatta tasdiqu, wannan gazgatawar ma da suka samu da farko har ta gushe, su neme ta su rasa. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra.
azaga Allahu wa Awwala marra.
Yace kama qala ta'ala, kama yanda Allah ta'ala ya ce, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Shine abin da nake ce ma mai Banu Isra'ila suka ce azu. Wannan ayar nake so ka kawo. Wa idh qala Musa liqaumihi, ka ambata wa mutane lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ko mutane na, lima tu'zunani, me yasa kuke cutar da ni? Sai Annabi Musa ya ce wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, kuma ƙarya kuke, kun gane cewa ni manzon Allah ne, kun gamsu.
Masha Allah.
Wajahadu biha wastaiqanatha Kaji istaiqanatha anfusuhum din, kaji nan inda Annabi Musa ya fito da ita karara, ya ce wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, me yasa kuke cutar da ni bayan ƙarya kuke, kun yadda a zuci kun san cewa ni manzon Allah ne,
anfusu. Sallallahu
kun san cewa Allah ne ya aiko ni, me yasa tare da cewa kun san Allah ne ya aiko ni kuma kuka shafa wa idon ku toka, kuke ƙaryata ni, kuke cutar da ni? Falamma zagu, sai Allah ya ce falamma zagu, wato lamma lam yutbi'u tasdiqa bi mujibihi.
Mujibiha, na'am.
Shine zagu din. Wannan gazgatawar, sun san cewa wannan Annabi Musa annabin Allah ne, amma ba su gazgata shi a baki ba, bare su yi aiki da abin da ya zo da shi. To fala, to zagu kenan. To sai kuma azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya cire wancan tasdiqin ma na farko da suke da shi, wannan dan hasken ma na gane gaskiyan sai Allah ya cire. Yace fa haula kanu alimin, sun kasance sun san gaskiya, falan ma zagu azaga Allahu qulubahum, da suka ki aiki da ita sai Allah ya ƙwace sanin gaskiyar ma da suka. Wannan har yanzu fa ka'idar tana nan ta Allah, tana nan tana aiki.
Sai kuwa.
Kar ka ɗauka wai tarihin Banu Isra'ila muke yi yanzu, cewa kai yanzu in ka san gaskiya ka bijire, ka ki aiki da ita, kai banda kai. Har yanzu ka'ida ce ta Allah haka, sunnatullahi walan tajida li sunnatillahi tabdila. Haka sunnar Allah take, haka Allah yake yi har yanzu, kuma Allah yana nan yana yin haka. Duk wanda Allah ya haska wa gaskiya din yake aiki da abin da gaskiyar take hukuntawa, to sanin gaskiyar ma sai Allah ya ƙwace abinsa. Shine suka ce hatafa ko hutifa al-ilmu bil amal, fa in ajabahu wa illa irtahal. Ana kiran ilimi ne da aiki, in ya amsa to sai ilimin ya zauna, amma in aiki bai zo ba, in ilimi ya zo ya ƙwalla wa aiki kira, sai aikin ya ƙi zuwa, ya jira, ya jira, ya jira, aikin bai zo ba, to ilimin sai ya kama gabansa, sai kai zaman ka cikin jahilcin ka tunda shi ka fi so. Sai dai Allah ya gafarta mana.
Allahumma amin.
Yace wal maqsudu huna, abin da ake nufi a nan shine anna tarka ma yajibu min al amali bil ilmi, abin tabarin abin da ya wajaba na aiki da ilimi, Allazi huwa muqtada tasdiqi, wanda shine abin da ya kamata gazgatawa ta haifar maka, wato aiki da ilimi. Muqtada tasdiqi wal ilmi, shi aiki da ilimi din shine muqtada tasdiqi, shine muqtada na gazgatawar, kuma shine muqtada na ilimin. Me muqtada?
Tasdiq.
Me muqtada?
Tasdiq.
Abin da za a haifar din. Shi ilimi shi zai haifuwa Al'amal.
Al'amal.
To shi abin da aka haifa shine muqtada. Sai ya ce wal maqsudu, abin da ake nufi, anna tarka ma yajibu, barin abin da ya wajaba a kanka ka aikata, min al'amali, na aiki, bil ilmi, da ilimin da kake da shi, allazi huwa muqtada tasdiqi, kuma wannan aikin da za ka yi shine muqtada, shine abin da ya kamata gazgatawar taka ta haifar maka, wal ilmi, shine abin da ya kamata ilimi ya haifar maka, aiki da ilimi. Qad yufdi ila salbi tasdiqi wal ilmi, wannan zai iya haifar maka da, zai iya kai ka ga a ƙwace maka wannan gazgatawar, a ƙwace ilimin da kake da shi. Babu abin da yake tabbatar da ilimi kama aiki da shi. Ba abin da yake tabbatar da ilimi kama aiki da shi. In ka ɗauka cewa ilimi shine tarawa, kai ta tara ilimin, to zaka satakunu ajhalan nas, zaka zama kai ne kafi kowa jahilci. Tarin ilimi ba shine ilimi ba, ko? Kamar yadda Allah ya buga misali da wannan mutumin, ko? Fa masaluhu ka masalil kalb.
Tahmil alayhi yalhath.
In tahmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin.
minha
Atainahu ayatina, ilimi ya samu ko bai samu ba? Ilimi ya samu, amma fansalakha minha. Kai daga jin fansalaka ka san bai yi aiki da ilimin ba, ko? Ko ba a fassara ba? Fansalaka, wannan insalaka din ana amfani da shi ne ga maciji lokacin da yake yin saɓa ya cire fatar jikinsa. Kun san saɓa da maciji yake yi, yakan yi saɓa sai fatarsa duk ta fita, sai wata sabuwa ta zo. To Allah ya ce fansalaka, an ba shi ilimi, an sa masa tufafin ilimi, yana cikin ilimi, amma fansalaka, amma sai ya fita daga wannan rigar ilimi, ya zaɓi ta jahilci. Fa atba'ahu shaytan. To da yayi wannan ma, to da ya zo sai da shaydan ma ya zama mabiyansa. Shaydan ma sai da ya dinga zuwa shawara wajensa, ya za ya batar da mutane. Fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin. Sai Allah ya ce walau shi'na la rafa'nahu biha. Allah ya ce da mun ga dama da wannan ilimin za mu ɗago shi. Wannan ilimin da mun yi amfani da shi mun ɗago shi, da mun ga dama. Walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Amma shi ɗin ne bai zaɓi ɗaukaka da fita daga ƙazanta ba ta jahilci, sai ya zaɓi ya turmusa kansa cikin jahilci. Akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu, ya zaɓi son zuciyarsa. Da haka fa masaluhu ka masalil kal, misalinsa kama kare ne, ko? In tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. To kaga an kawo zancen wani mutum an ce masa kama kare.
An yi zagi.
An yi zagi? To ala ko ka zama dan usulubi. Fa masalu ka masalil kalb in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Wasu kuma, wani kuma aka ce masa fa masaluhum ka masalil himari. Wani kuma aka ce, wasu kuma aka ce musu jakuna. Wani an ce masa kare, wani an ce jaki. Kaga ƴan usulubi ya kamata su gyara ayoyin nan. Sai an samu matsala nan ba a yi usulubi ba ko? Kamata ya a ce musu da dai kun gyara. Ko? Kamata a ce kalb a ce himar ba ko? Ina ba ta muna fahimta. Sai malai ya ce me? Ya ce al'ilmu Haka ne?
Al-ilmu yahtifu bil
Kama qila al-ilmu yahtifu bil amal fa in ajabahu wa illa irtahal. Baituka ne. Al-ilmu yahtifu bil amal, shi ilimi yana ƙwallawa aiki kira. In ka sami ilimi, to ya kamata ya haifar maka da me?
Aiki.
Da aiki da shi. Fa in ajabahu, ko dai aikin ya amsa ya zo su haɗu su da ilimin, ko kuma ilimin shi ya kama gabansa. In aikin ya ƙi zuwa, shi ya tafiyarsa. Mu tashi, sai mu tashi wannan wa minhum man ya'ridu, za mu tafi kufuru i'rab.
Insha Allah.
Amma abin da za mu yi in Allah ya da gobe, kamar yadda na faɗa, shine za mu fara karatun nan ana idar da sallar la'asar. Ko da wasu suna da nisa, inda suna da hali za su iya zuwa, to su zo. Wanda kuma ya ga ba zai iya zuwa ba saboda nisa, to ba matsala, zai samu rikodin, zai samu rikodin insha Allah. Amma dai mu dai da la'asar za mu fara har magariba, kuma daga magariba.